Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan tada kayan bayan nan waɗanda 'yan ISIS waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida suka dai bayyana akan cewa su ne dai suka kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 34. Da dai za ku ji rahoton irin yadda suka kai sojojin ƙasar ta Nijar da kuma jikata wasu daga ciki. Duk da sojojin ƙasar ta Nijar su ma sun samu nasarar kashe 'yan tada kayan bayan masu tarin yawa waɗanda ba bayyana adadin 'yan tada kayan baya da sojojin Nijar ɗin suka kashe ba, amma sakamakon alhini na sojojin Nijar ɗin mazajen daga da ake shi yasa aka fi damuwa da kisan sojawan mazajen daga. Shi yasa dai masu sauraro mun kawo muku wannan rahoton ne domin ku saurara har ƙarshe tare kuma da yi wa sojojin Nijar ɗin mazajen daga da suka ba da rayuwarsu domin kare ƙasa da kuma dukiyoyin al'umma da ku yi musu addu'ar da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. A kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton yadda 'yan tada kayan bayan kuma so ƙara kai wani mummunar farmaki a wani ƙauye na Mande da ke yankin jihar Tillaberi, inda na ma dai so kashe fararen hula masu tarin yawa. Duk dai muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Shi yasa dai muka kawo muku wannan rahoton, muke so da ku saurari wannan rahoton har ƙarshe, sannan kuma da ƙarshe ku yi addu'a da Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta ISIS ta ɗauki alhakin harin da ya sanadiyar mutuwar dakarun Nijar mazajen daga mutum 34. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai harin da ya hallaka sojojin jamhuriyar Nijar 34 tare da jikata wasu mutum 14 a yammacin ƙasar ta Nijar ɗin. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Telegram a ranar Juma'a. Tun da farko dai ma'aikatan tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kai sojojinta mutum 34 a wani hari da suka kai a ranar Alhamis a yammacin ƙasar kusa da kan iyakarta da ƙasar ta Mali. Wato dai ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ne dai suka fitar da rahoton an kashe musu sojoji 34, duk da su ma sun samu gagarumin nasara wurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya, amma kuma saboda sojojin 'yan uwansu ne a gabansu, shi yasa ba su fito suna murnan 'yan ta'addan da suka kashe ba, suka fito suna nuna alhini akan 'yan uwansu sojoji 34 da aka kashe da kuma mutum 14 da suke kwance a gadon asibiti. Sai dai ma'aikatan tsaron Nijar ɗin ta ce jami'an sojojinta su ma sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a artabin da aka yi da su, amma saboda jimami da kuma alhini shi yasa dai suka fito suna alhinin 'yan uwansu da aka kashe. Ma'aikatan tsaron Nijar ɗin ta ce ta tura da ƙarin wasu jami'an sojoji garin, inda suka gudanar da sintiri ta ƙasa da kuma ta sama don bin sawun maharan. Shi dai garin na Bani Bangu na kusa da iyakar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, yankin da ke fama da harare masu kirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida da kuma ƙungiyar ISIS. Wato dai yankin na garin na Bani Bangu, a nan ne dai 'yan tada kayan bayan suka kai wannan mummunar farmaki da kuma kashe sojojin Nijar ɗin mazajen daga mutum 34. Duk da dai mun san cewa wannan rahoto ne mara daɗi, amma masu sauraro, mun kawo muku wannan rahoton ne domin dai ku yi addu'a da Allah ya ji kan sojojin Nijar ɗin mazajen daga, sannan kuma ku tabbatar da cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku da kuma yankin Sahel da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka. Ku tabbatar da cewa sojoji sun riga da sun yi rantsuwa za su ba da ransu ne domin kare ƙasarsu da kuma kare dukiyoyinku tare da kare al'ummomi na cikin ƙasa ta Nijar da kuma yankin yammacin Afirka. Shi yasa dai muka kawo muku wannan rahoto domin ku taya sojojin da suka riga mu gidan gaskiya da addu'a da Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suka jikata suke asibiti da Allah ya tashi kafaɗunsu. Tabbas dai 'yan tada ƙayan baya sun jima suna gudanar da mummunan ta'asa, inda wannan harin suka kai shi ne a garin na Bani Bangu. Haka kuma zalika dai bayan wannan mummunar harin kuma 'yan ISIS ɗin sun ƙara kai wani mummunar farmaki duk dai a ranar Juma'a, inda rahotanni daga jamhuriyar Nijar ya nuni da cewa 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe fararen hula masu tarin yawa a garin Manda da ke yankin Tilaberi, dab da iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Mali, wanda a nan ma dai sun kashe wasu fararen hula waɗanda ba zo ba su gani ba. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata, a yayin da mutanen garin na Manda da ke yankin iyakokin ƙasashe uku na Mali da Burkina Faso da kuma Nijar ɗin ke tsaka da sauraron wa'azi, kawai ba su yi aune ba 'Yan ta'addan da ke da alaƙa da 'yan tada ƙayan baya ta Alƙa'ida da kuma ISIS suka musu ƙawanya, inda suka kashe tarin mutanen garin. Allahu Akbar. Wato dai mutanen garin suna sauraron wa'azi ne daga malama, suna sauraron maganan Allah da kuma koyarwar manzon Allah, amma wa'annan 'yan tada ƙayan bayan suka zo suka kashe su, wai kuma a hakan suke ikirarin cewa su fa masu yunƙurin kafa daular musulunci ne kuma suna faɗa ne akan jihadi. Ta yaya za a ci cewa mutanen da suke masallaci suke sauraron wa'azi, ku zo ku buɗe musu wuta ku kashe su, kuma ku yi maganan cewa wai ku ne kuke ikirarin kafa jihadi? Wannan hari ya faru ne kwanaki kalilan bayan da kai harin da ya hallaka jami'an tsaron ƙasar 34 a garin Bani Bago. Kwanaki kaɗan da faruwan wannan harin, 'yan tada ƙayan bayan su kuma suka sake dawowa su ƙara gudanar da wannan mummunar farmakin. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce adadin mutanen da suka rasu na da yawa, sai dai suna jiran su ji daga bakin hukumomin yanki da har zuwa yanzu ba su ce komai ba. Hakanan ita ma wata ƙungiyar matasan yankin da bata so a bayyana sunanta ba ta shaida cewa mutanen da suka tsira da waɗanda suka samu raunuka na garin Tera suna jinya. Wata majiyar tsaro daga Najeriya makwabciyar ƙasar ta Nijar ta shaida cewa mutanen ƙauyen mutum 71 ne aka kashe a lokacin harin, ciki kuma har da 'ya'yan mai garin huɗu, kuma maharan sun ƙone gidaje da dama. Wato dai kamar wata majiyar tsaro daga Najeriya suka bayyana akan cewa mutum 71 ne aka kashe, inna lillahi, tare kuma da har da 'ya'yan mai gari mutum huɗu da kuma ƙona gidaje. Bayanai daga mutanen yankin sun nuna cewa an aika da jami'an tsaro, duk da cewa har zuwa daren Litinin gwamnatin Nijar ɗin bata ce komai ba akan harin. Ƙasar Nijar da yadda ke ƙarƙashin mulkin soji na kusan shekaru 2 na fama da matsalolin harare 'yan ta'adda da ke jawo asarar rayuka. Masu sauraro, don Allah wannan rahoto za dai mu so da ku sharing ɗinsa domin al'umma su ci gaba da taya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da addu'a, duk da mun san cewa wannan labari labari ne mara daɗi, amma ci gaba da taya sojojinmu, musamman ma dai sojojin Nijar ɗin mazajen daga da addu'o'i, tabbas hakan abu ne mai amfani, domin kowa ya riga da ya san cewa tabbas akwai munafukai waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Afirka ma, ba iya Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso ba, a'a, ita karan kanta Afirka ma gaba ɗayanta, ba ma ta yamma ba, gaba ɗaya nahiyar Afirka ma akwai munafukai a cikin gida waɗanda mazauna cikin Afirka ne, waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban Afirka. Ko menene ribar su? Oho, su dai kawai burinsu shine su ga ana kashe mutane, sannan kuma ana ba su maƙudan kuɗaɗe, kawai sai dai su saci kuɗi ko kuma su mallaki kuɗaɗe su ci daga iyasu sai iyalansu, domin wallahi wasu masu kuɗin ma dai da ƴan uwansu ba su cika taimaka musu ba. Yasa dai masu sauraro, musamman wa'innan ƙasashe guda uku da sojoji suka samu nasarar karɓewa, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, domin a halin da ake ciki yanzu su ne ƙashin bayan Afirka, kuma su ne muka yi tabbacin cewa matuƙar idan Allah ya tsirtar da su, sannan masu sauraro kuma kuka ci gaba taya su da addu'a, to fa tabbas za su iya zama haske da kuma wani tsani a yankin Afirka. Domin matuƙar idan Nijar ta yi fice, Mali ta yi fice, Burkina Faso ta yi fice, to fa tabbas ko ana so ko ba a so, yankin yammacin Afirka ta yamma za a fara samun ci gaba mai ɗorewa, domin mun san cewa akwai gurbatattun shugabanni waɗanda ba sa ƙaunar, waɗanda 'yan Afirka ne amma kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, saboda sun riga da sun san cewa asirinsu yana dab da tonuwa matuƙar idan sojawa suka ci gaba da jan ragamancin shugabancin wa'innan ƙasashe na AES, domin sun riga da sun su karakan sun san cewa tabbas sojawan nan, wato Assimi Goita da kuma Abdurrahman Tchiani tare da Ibrahim Traore, sun san cewa tabbas alkhairi ne, kuma kazalika suna da niyan kawo ci gaba. To matuƙar idan suka bari hakan sai fara cimma ruwa, to fa ƙaryan munafukai ne da kuma ƙarshen munafukai da kuma asirin munafukai ne fa zai fara tonuwa. Shi yasa za ku da ganin abubuwa ba daidai ba suna ci gaba da ƙara faruwa. Shi yasa masu sauraro, musamman ma idan 'yan wa'innan ƙasashen ne ku na AES, muke ƙara kiran ku da babban murya da ku ci gaba da haƙuri tare kuma da yin addu'o'i, domin tabbas addu'o'inku Allahu subhanahu wata'ala yana karɓa. Domin idan kuka yi duba daga hawan sojawa zuwa yanzu, ba irin ƙulla-ƙulla da ba ƙulla ba, ba irin yadda ba haɗa kai da 'yan ta'adda domin a farwa al'umma, amma kuma har yanzu dai Nijar tana ci gaba, Burkina Faso tana ci gaba, Mali tana ci gaba. Muna roƙon irin waɗannan ci gaba da ake samu a ƙasar ta Najeriya ma a samu irin wannan ci gaban, domin fa 'yan Najeriya kusan kullum kuka suke akan halin kunci da suke ciki. Domin duk yadda masu sauraro yadda muka kawo muku wannan rahoton an kashe sojoji da kuma fararen hula a Nijar, wannan fa nafila ne. Irin sojoji da ake kashewa da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai, Fararen hula, inna lillahi, maganan fararen hula ma da ake kashewa a arewacin Najeriya, wannan ma ba a cewa ko, domin an kashe fararen hula fiye da tunanin mutane. Ga wasu yankuna kuma haraji ake sanyawa, ake karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, musamman ma yankin jihar Zamfara da yankin jihar Kaduna da kuma yankin Katsina tare da Kebbi da kuma Niger, inda a nan 'yan bindiga ne suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Duk da gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin kokarinta, sannan rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya su ma dai suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, don fa tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya fa ya wuce tunanin mai tunani. Sai dai kawai a ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba, Allah ya kawo ƙarshen wannan matsaloli da suke ci gaba da addabar Najeriya. Don fa tabbas Najeriya fa tana nan a cikin wani mawuyacin hali, ga yunwa da ke addabar 'yan ƙasar, ga taɓarɓarewar tattalin arziki, maganar tsaro kan ma za mu ce zero. Ba abin da yake tafiya a Najeriya daidai wanda in ka tambayi talakan Najeriya zai ce maka cewa akwai abin da ke tafiya a Najeriya daidai face numfashi da suke shaƙa. Shi ɗin ma fa numfashin ma a wani yankuna takura musu ake yi a numfashin da suke shaƙa. Wannan al'amari sai dai mu ce Allah samu dace, domin wannan al'amari ya wuce tunanin mai tunani. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'o'i da Allah ya sa mu dace, da Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, Allah ya sa aljanna ce makomansu, waɗanda suke kwance a asibiti da Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Mu kuma da muke raye, Allah ka sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada.